أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Babun, ce wani babi, tauƙirihi sallallahu alaihi wasallam, girmama shi da mutunta shi da mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana ka girmama Annabi, ka ba shi darajar da ta dace da shi. Ka ji cewa ba za ka yi wasa da shi ba ko da sunansa. Ce girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa tark iksari su'alihi, yawan tambayarsa, a ƙure, a yi ta tambayarsa, a yi ta tambayarsa, a kai bango, kowace tambaya ma a rakito a kai wa Annabi. Ce banda yi mar haka. Ana yawan tambaye-tambaye kenan yana janyo reni, ka rena mutumin da kake tambaya. Na haka ba za a yi masa a sahi a gaba ita tambayarsa ba. Matuƙar wannan abin ma la darura ta fihi, ba a da buƙatar a yi tambayar. A san mu ma yanzu nan ya ga mutum a fim ma aka yi abu, irin wani abu ne na fim, kawai ka ɗauko shi ka zo ka ce za ka tambayi malami a kansa. Abin da yake tatsuniya ne, bai faru ba. Shi sa sahabbai idan ka zo kai musu irin wannan tambayar su ce je ka, idan abin ya faru ka zo ka gaya mana. Ka ga yanzu ci a ƙaje ko? Amma ya za a yi wani irin wani ma tatsuniya ce ko kuma irin wani abu ne na fim, ka ce wai an yi kaza, an yi kaza, ya za a yi? Abin da dama kawai ba a bayyana yake faruwa ba, sai dai a fim. To kaga bai kamata ka ɗauko zancen fim ka zo ka tambayi malami a kansa ba. Aw la ya ta'allaqu bihi taklifun, ko kuma baya cikin abin da aka ɗora mana na shari'a. Wa ma la yaqa wa ghayr zalika, da abin da kuma kwata-kwata ba zai faru ba ma ya faruwa, ka ɗauko ka zo ka tambayi mutum shi. Yanzu kaman wata tambaya da aka yi wa wani babban malami a Kano, ni da ni ne ma ba zan amsa ta ba, ca zan ce ka je abin ya faru ka zo ka gaya mana. Wai kaga daga jima ka san a fim ne, wai mutum ne aka ɗaura masa aure da mace, aka ɗaura masa aure da matar, shikenan ita bata san shi ba, shi bai san ta ba. Na aka shi ya je ƙasar Turai, babansa ya haɗa shi aure da wata mace.
Sai da ya dawo akan hanyarsa ta dawowa, suka haɗu da matar tasa, ba ta san mijin nata ba ne. Suka haɗu a otal ne ko a gidan rawa ko a ina ne suka haɗu, suka gina soyayya, kuma aka tafi aka je hotel, kuma aka je suka kama ɗaki, kuma ya yi zina da matar. Sai da bayan ya dawo gida amarya ta tare, kuma ya ga ai wannan mata ce da suka tare da ita, kuma wai ta samu ciki. To shi wannan ɗan shi ya sadu da ita kafin a yi aure, bayan an yi auren, kuma bai san matarsa ba ce, da niyyar zina suka yi saduwar. Sannan kuma ga ciki, wai ɗan ya za a yi da shi? Ka ga yanzu wannan tambayar in kun gane ta zai iya faruwa?
Abin da wani abu da dole za ka ji abin ƙarya ce ma asali.
Ma
Ba san mace ba.
Ita matar ba ta san mijin ba, shi ma mijin bai san matar ba, kuma an ɗaura auren.
Wani iri
Babu hotuna, babu wannan.
Ba hotuna, ba komai.
Ba a ce ɗaura aure. Kuma aka dawo
Ya yawa.
Kuma aka haɗu da ita, aka je aka yi zina bayan an ɗaura musu aure, su ba su san ma'aurata ba ne.
Kowa bai san kowa ba.
Yawa, kowa bai san kowa ba ne, aka je aka yi zina, kuma he ga amarya ta tare. Wai ake tambaya, kaga wannan ai fim ne ko?
Shiri ne.
Eh, wai ake tambayar wai wannan idan aka samu ɗawayya za a yi da shi. Ya dai sadu da matar bayan an yi aure, kuma amma ita da niyyar zina, shi ma da niyyar zina. To kaga duk Allah ya zo wannan, a ina za a same, a ina za a yi wannan zai faru? To kaga haka kawai ku mutum a dinga ebowa abu a fim, kuma ka zo ka ce za ka tambayi malami. Dama fa abun fa ba faruwa zai ba. Ni da mutum ya tambaye ni na ce to kana tambaya ta ne a abin da yake faruwa a cikin mutane ko abin da yake faruwa a tatsuniya? Wai a fim ne. In ce to ba ruwa na, je ka tambayi yan fim ɗin.
Gaskiya ne. Har da ƙara cewar wai zai ci gado ko ba zai ci gado ba.
Eh.
Sheikh Muhammad bin Usman ne ko?
Ya abin nan ne, Rijiyar Lemo aka tambaya. Kuma ya ba da amsa, kuma mutane suka zo suke ta ca a kansa.
Na abin da ake so kenan, a kuskuren sa ake so.
Eh, haka ne. Ya ba da amsa kuma aka zo ake ta surutu. Sai ga yaron ma bai kai ya kawo ya ga ya ce zai zo ya gyara wa wani malami. To wai zai ci gado ko ba zai ci gado ba? Yanzu kamar wata tambaya ne ma da wani kwanakin baya mani. Wai mutum ne ya tafi ya je yana gidan haya. A gidan hayar sai ya tashi ya tafi neman kuɗi. Kafin ya dawo daga neman kuɗin, sai ɗakin da matar tasa take sai ya ruguje. Da ya ruguje ɗakin, saboda haka kafin ya dawo sai aka canza wa matar ɗaki, aka kai ta wani ɗakin. Kaga shi bai sani ba. Kuma sai aka zo aka gina wani ɗaki, sai aka mai da wani, shi mai gidan ya gina wani ɗakin. A maimakon ya dawo da matar wancan ɗakin, sai ya sa sabon 'yan haya. Da haka shi wancan da ya dawo ya bar matarsa a nan ɗakin. Kuma ya zo ya tarar da mace a ɗakin. Shi ya dawo kawai yana zuwa ɗakin kwance sai a ba matarsa ba ce, matarsa tana wani ɗakin an kai ta can. Kuma ya sadu da matar da take ɗakin.
Bai zama na irin
Ya sadu da matar da take ɗakin. To bayan na ba da amsar ma, wata mace da ta rubuta min takarda ta ce wannan malam ƙarya ne. Duk matar da Da take duniyar nan ta san waye mijinta.
Ko miji ma ya san waye matan shi.
Eh, shi ce wani mana hiri ne.
Ai wannan ma miji ma dole ya san waye matan shi.
Eh?
Miji ma dole ya san waye matan shi.
Dole ya sani. Ko kuma haka kawai za ka je ka tunkari mace baka san wace ce ita ba, bata ce bata ma san da zuwa ba, bata san ka ba, baka san ta ba.
Za ka maka yi Ko kayan ɗaki ma zai noticing wannan ba.
Idan ba ka wani
Ai shi ne a ɗaki ma zai nuna cewa wannan fa ba ɗakinsa ba ne. To amma su malaman fiƙihu abin da suka yi abin nan, in dai aka ce an yi saduwa irin wannan ta shubha, irin wannan wadda aka ce ya yi saɓani a gidan hayar, to kaga shi ba da niyyar zina ya ba, ko da niyyar shi saduwa zai da matarsa, ba da niyyar zina ba. To in aka ce ya sadu da wannan matar kuma ciki ya bayyana, to hi mijinta fa ba zai ƙara saduwa da ita ba sai ta haife wa wannan ɗansa, sannan kuma ta ci gaba da zama a mijin, su ci gaba da tarayya da mijinta. Sai dai misali aka ce an samu wannan saduwar ta shubha, kaga ba shi ba zina da ita ba, ita ma ba zina ta ba. To kuma bai halatta mutum ya kusanci mace da cikin wani ba. Da haka daga lokacin da wannan mutumin ya sadu da ita, to mijinta ba zai sa kusance ta ba har sai wata ya yi an ga ba ta yi jini ba. To in ba ta yi jini ba, to daga nan har ta haihu mijinta ba zai sadu da ita ba, saboda mutum baya kusantar mace da cikin wani. In mace tana da ciki, to wanda ya mata cikin shine, ma'ana shine abokin kwanciyarta in baiwa ce. In kuma wannan ne na shubha, kaga ba zai sake saduwa da ita ba tunda ba matarsa ba ce. To mijinta ma ba zai sadu da ita ba sai ta haihu, saboda mace tana da ciki, wanda ba shi ya cikin ba ba zai kusance ta ba. Da haka sai ta haife masa abin da ke cikin, kuma sai ta dawo ta koma wajen mijinta, amma shi wancan ɗin ba zai ƙara saduwa da ita ba. To kuma wannan ma abin kaga ai zai wahala faruwa, ba zai yi faruwa. To kaga irin wannan ƙirƙire-ƙirƙiren tambayar, ko mutum kai ya tambaye ka ka bashi amsa, kuma a cikin tambayar da ka bashi amsa kuma ya ƙare ma wata.
An tambaya ba sai inda ko wannan ɗin malamai ta bar wasu tambayoyin da
Ai wata mace ta ce ai ƙarya ne, babu yadda za a yi mace miji wani ya zo kusa da ita bata san mijinta ba ne. Kai ma haka ko? Hadisu Sa'ad bin Abi Waqqas anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna a'zama al-muslimina jurman, wanda ya fi kowa girman zunubi daga cikin musulmai, man sa'ala an shay'in lam yuharram, mutumin da ya tambayi abin da ba a haramta ba, fa hurrima min ajli mas'alatihi, aka haramta kuma saboda tambaye tambayensa. Ma'ana ba haramun ba ne, amma tambaya ce ta janyo aka haramta abu. To kaga bai kamata ka samu malami kai ta ƙure sai ya je ya bar ya far ya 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 a ɓallo ma ruwa kuma ya haramta abin da inda ba a tambaye shi ba ba zai kai ga wannan abin nan ba. Saboda malama ko wanda in ka tambaye bai sani ba zai ce bai sani ba, wani ko zai faɗi abin da ya ga dama ne ko. To bai kamata ka tambayo abin da ba a haramta wa musulmai ba, amma sakamakon tambayar ka aka haramta musu. Da haka kada tambaye-tambayen kenan ya sa a tambayo abin da zai tada zaune tsaye. Kun fahimta ko? Hadisi Anas bin Malik, yanzu kamar mutumin da ya zo tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina babansa yake, ya ce dan wuta ne. Kaga ai ya tsokano.
Ya Rasulullah, ina babana yake, a wuta ko aljanna? Annabi ya ce babanka yana wuta. Shine fa hadisin da ake cece kuce wanda ya zo a Muslim. Mutumin ya zo ya tsaya ya ce, ya Rasulullah, babana yana wace, a ina yake? Ya ce babanka yana wuta. Mutumin ya koyi turɓini. To shine ya annabi ya kira shi ya ce da babana da babanka duk suna wuta. To wannan fa shine hadisan da malamai suke ganin ba irin wannan buga misalin ba, bai kamata ka, duk da ya zo a cikin Musulun, amma bai kamata ka faɗa abin da ba zai amfani musulmai ba ko? Hadisi Anas radiyallahu anhu qala khataba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khutba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi khutba, ma sami'tu mislaha qattun, ban taba jin irin khutbar ba. Qala law ta'lamuna ma a'lam la dahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Da kun san abin da na sani da kun ta kuka, ba za ku yi dariya ba he sa'i sa'i, da kukan ku ya fi dariyar ku yawa. Amma da dariyar mu da kukan mu wani ne fi yawa? Dariya ta fi. Qala faqatta ashabu Rasulullahi sallama, sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kowa ya lulluɓe fuskarsa. Wujuhahum lahum kaninu, suna shishitun kuka. Faƙala rajulun man abi, sai wani mutum ya ce, ya Rasulullah, waye babana? Qala fulanun, ya ce babanka wane ne. Fa nazalat hadhihi al-aya la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ko da aka yi ce waye babanka? Ce babana wane ne. Ya je gaya baba, sai ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi ya gaya babana, ya ce kai kwaɗannan ka cika marar mutunci, da ba wannan ne babanka ba an yi saɓani da ka tozarta ne ko? Annabi ka fa ka tambaya, to idan da ba shi ne baban naka ba, ƙunso ka ne a ciki na zo da kai gidanku, ai da ka ja mun magana ko? Ko ba ka ba ne? Hadisi Anas radiyallahu anhu, sa'alu Rasulullahi sallama hatta ahfawhu almas'ala, suka yi ta tambayar Annabi har sai da suka kai bango, suka dame shi da tambaya. Fa ghadiba, sai ya fusata, fa sa'ida al-minbar, ya hau kan minbari. Fa qala la tas'aluni al-yawma an shay'in illa bayyantuhu ne ko? Illa bayyantuhu lakum, sai na bayyana muku shi. Duk abin da kuka tambaye ni na gaya muku, ko menene ku tambaye ni, ku yi ta tambaya ta, ba abin da za ku tambayan ba ni da amsarsa. Faja'altu anzuru yaminan wa shimala, sai nake kallon dama da hagun, inji Anas. Fa idza kullu rajulin lafu ra'sahu min thawbihi yabki, sai na ga kowa ya lulluɓe fuskarsa, ya lulluɓe kansa da mayafinsa, ya sunku yana rusa kuka. Fa idza rajulun kana idza laha ar-rijal yud'a li ghairi abihi, ya ce sai ga wani mutum kana ya kasance idza laha rijal, idan suna rigima da mutane, duk lokacin da suka yi rigima da mutane, suka yi fada, sai a dinga kiransa da sunan da ba na babansa ba. Yud'a li ghairi abi, sai a ce kai ba dan gidan babanka ba ne, dan sai a dinga faɗar masa da sunan da ba na babansa ba. Ana su kansa kenan ko? Da an yi musu, an yi rigima da shi, za a yi masa yarfe, a soke shi da cewa ba babansa ba ne. Faƙala ya Rasulallah, sai ce annabi Allah, man abi?
Waye babana? Qala Huzafa, ya ce babanka Huzafa. Thumma an sha Umar, to da abun ya kai makura, Umar ya ji tsoro, ya ga cewa karfa abun fa ya kai makura fa, Allah ya saukar da azaba, saboda an fusata annabinsa. Allah ko yana yin fushi da fushin annabi ko? To kar a je a janyo fushin Allah kuma abin ya gawurta. Sai ko Umar ɗan Khaɗɗabi ya kama faɗin, faƙala ya ce, radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama rasula, na'uzu billahi min alfitan. Allah ya raba mu da fitinu. To ya tararrahin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa haka, ya ce mun yadda da Allah shine Ubangijinmu, mun yadda da addinin Musulunci shine addininmu, ko mun yadda cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne. To sai Annabi ya sassauto. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi, ma ra'aitu fil khairi wa sharri kal yawma qattun. Yace ban taɓa ganin alkhairi da sharri kamar na yau ba. Kal yawma innahu suwirat li aljannatu wan naru hatta ra'aytuhuma wara'a al-ha'it. Yace an nuna mana aljanna da wuta har sai da na gansu a bayan lambun nan. A bayan lambun nan sai da na ga wuta da aljanna. To kaga da duk abin da aka tambaya da zuwa zai yi, in Annabi ya faɗa to ya tabbata. حديث أبي موسى قال سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أشياء كرهها. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abubuwan da ya kyamata baya su. Falamma ukthira alaihi, lokacin da abin ya yawaita, ghadiba summa qala lin nasi, ya fusata ya ce da mutane, saluni amma shi'tum, ku tambaye ni abin da kuka ga dama. Qala rajulun man abi, wani ya ce waye babana? Qala abuka Huzafa. Faqama akhar faqala man abi ya Rasulullah? Qala abuka Salim maula Shayba. Ce duk wanda ya ta ce waye babana, ya ce babanka wane ne. Falamma ra'a Umar ma fi wajhihi, lokacin da Umar ya ga abin da ke fuskarsa, qala ya Rasulullahi inna natubu ila Allah. Yace ya annabin Allah, mun tuba, mun tuba ga Allah. Sai mu tsaya nan ko?
Za mu iya babin.
Ok, a ƙarfe. Babu ne ce wani babi, fadlun nazari ilaihi sallallahu alaihi wasallam wa tamannihi. Yace babun kallon Annabi da kuma burin kallonsa. An Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wala ya'tiyanna ala ahadikum zamanun. Yace wani zamani zai zo wa ɗayanku, ko kuma wani zamani zai zo wa mutane. Wani zamani zai zo mutane, mutum sai zai iya ba da dukiyarsa da abin da ya mallaka saboda ya ganni. A wannan ruwayar kuma ya ce yarani li an yarani ahabbu ilaihi min an yakuna lahu mislu ahlihi wa malihi. Mislu ahlihi wa malihi. Ya ce mutum ya ganni ya fi so, ya fi son ya ganni fiye da ‘ya'yansa da iyayensa da kowa da kowa. Ya kasance da ya ganni da ya rasa ‘ya'yansa da dukiyarsa, ƙwara ya ganni ya rasa su. Da ya ganni da a bashi misalin dukiyarsa da kuma ruɓanya mar iyalinsa, a bashi iyalin, a ƙara mar iyalin kwatankwacin wanda yake da su, kuma a ƙara mar dukiya fiye da wanda yake da ita.
To he ya zaɓi ya ganni a kan wannan dukiyar. An zo lokacin? Eh?
Anya kuwa.
Yanzu idan mutum aka ce ya mallaki a haka a ƙauyen can, na ce yanzu muna karatu, na ce yanzu a nan akwai wanda zai aka zo aka ce ma da a baka da aka ga annabi, in ka ga annabi da gonarka wanne ka zaɓa? In ka ga annabi to gonarka ba taka ba ce, in kuma ka zaɓi gonarka to ba za ka ga annabi ba, wanne za ka zaɓa? Wani ya ce kaki.
Gona fa.
Eh,
Akwai jingina gona.
ya jinjina gona.
Ai malam, ko ba gona ba, yanzu mutanen da suka tara kuɗi irin wannan.
Kaga iya da shi.
Yanzu wani ka zo ka ce ya ba da dukiyarsa zai ga annabi, ba kowa ne zai iya haƙuri da wannan dukiyar ba.
A ba kowa ba ne.
Inda wani yanzu ya tara kuɗin da ya fi tiriliyan nawa.
Gaskiya ba zai bayar ba, amma wani kuma sai bayar.
Wani kuma sai ya bayar.
Wani zai bayar, akwai masu ƙarfin imani.
Akwai wanda za su bayar.
Akwai wani wanda za su iya bayarwa.
Amma wani kan mutumin na ya ce kaki, ai zaɓin ne malam ni heko ya ce wai kawai a wani du
Ba shi bi shi kawai.
a waye dubi ya ga annabi kuma da a barmar gonarsa. Wani kuma ya ce ai malam ko gonar 1000 ce zan bayar da in ga annabi.
Inda yanzu wasu kaga zakka ma suna ƙyashin fitarwa.
Yauwa, zakka da sadaka.
Balle gona.
Wani fa yake ce mu akwai wanda ya fi kowa kuɗi a garinsu, miliyoyin kuɗi ne da shi, miliyoyin kuɗi fa, kuma garin nasu ma local government ne, miliyoyin kuɗi ne da shi sosai. Amma ya ce in ya je inda azumi ne ya je umara, ce duk inda ake sadaka nan yake zuwa, shi ba zai
Ba zai ɓatar da kuɗinsa ba.
ɓatar da kuɗinsa ba. Ka gan shi a layin sadaka ana turereniya da shi,
Kar kuɗi ya ƙare. Kar kuɗi ya ƙare.
shi ba zai saya ya siya da kuɗinsa ba, sai dai gani a layin sadaka ana turereniya da shi. Ya je ya nemo duk inda sadaka yake, ya je nemo, ya san inda ake ba da sadaka.
Ba a yi ma Allah godiya ba.
Kuma a garin su shi bai bari ana yin koko ba, kuma ka je kana neman sadaka. To kaga wannan ai kuɗin ba na ci ba ne kenan ko? Ka je har Maka amma ka kasa yin aikin lada da kuɗin ka, dai a samu ladan ka. Kai ba ka samu ladan wani ba, dai ka samu ladan ka, ka je har Maka. To kaga yanzu wannan aka ce ya ba da kuɗin zai ga annabi zai bayar.
Wannan ma hanyar da zai ga, wannan ma hanyar da zai ga annabin ce ai in dai da zai yi abin da ya kamata.
Su barin wurin za su yi.
Gaskiya ne, Allah ya rufa asiri. To amma wannan lokacin ya zo kawai dai wa'annan wanda suke burgar da son annabi sallallahu alaihi wasallama, wani in ka ce bayar da dukiyar ma ba zai bayar ba, tunda ba a zuciya ba ne. Ka yarda kawai kai ta waƙar cewa kana son annabi, amma ba za ka bi shi ba, ba za ka yi koyi da shi ba, za ka yi ta aikata zunubi, abin da ya zo da shi ba ka yi. Kaga ina soyayya take? Babu ita.
Ai wani in ya san zai samu kuɗin ma sai ya ƙirƙiri irin wannan abubuwa don ya samu kuɗin.
Eh, gaskiya ne.
Ya fake yana son annabi ya zo mabiyansa su ta bashi kuɗi.
Duk ai a yanzu an fake ana ci da annabi ake yi, ci da ceto. Kaga akwai ci da ceto da ci da addini. To yanzu saboda an san mutane suna ƙaunar annabi sallallahu alaihi, yanzu an zo ana ci da shi ɗin ko? Mutum ya zo ya ce shi sayyadi ne, ko wani ya zo ya ce sayyada ce. Ha kawai mutum sai in ya ga dama ya bugi ƙirji ya ce ya ga annabi, ko kuma mace ce ta zo ta ce ta ga annabi, kuma yake nan mata zo su yanyame ta su dinga ba ta sadaka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.